Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri. Da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Ka zama namiji. Amma ina mai fargabar sanar da kai. I'm sorry to say, dole sai ka rabu da matarka.
Love, ina so in sani yanzu wani irin hukunci ka yanke.
Ba a hannuna kaɗai hukunci yake ba, yana a kanmu ni da ke.
Na tabbata ba za mu iya yanke wa kanmu hukuncin rabuwa ba. Na tabbatar da iyayenmu za su raba mu ba tare da sun lura da yadda muka shaƙu da juna ba.
Daina ambatan rabuwar nan.
Wannan shirin yayanka Nura ne, saboda wani dalili nasa, kuma zan faɗa maka dalilin a yanzu.
‘Yan mata, sannu ko? Na ce ko za ki iya haƙuri da Allah mu je in ɗan sauke ki ne? Okay. Kane, kin ga haƙuri za ki yi ki ɗan saurare ni.
Kaga malam, kai haƙuri don ba zan taɓa shiga motarka ba.
A'a, alhamdulillah. Gaskiya muryarki ta cika dukkan ƙa'idojin da ya kamata a ce mace ta cika kuma in karɓe shi a haka. Masha Allah. Amma gaskiya maganar da kika faɗa kar ya zamanta kin faɗa kuma in dinga zargin mata da yin wulaƙanci.
Ni kuma sai in yi abin da ban yi niyya ba saboda kar ka zargi mata? Kai kuma da wannan salon ka fito? To kaga gwara ka canja sabon salo, wannan ba salo ba.
Kinga, kinga ba sabon salo ba ne. Ina tsoron kawai kada haka soyayya take domin na fara jin alamun faɗawa cikinta.
Ni abin ne yake ban mamaki. Ka san abin da za a yi?
A'a, sai kin faɗa.
Don Allah ka yi tafiyanka. Domin wannan tarkon naka bai kama ni ba.
Ba damuwa, duk abin da na faɗa miki wallahi da gaske nake. Kin ga da kin shiga mota da tuntuni mun tafi, da ban ɓata miki lokaci ba.
Ba zan shiga ba, kuma ka yi haƙuri don Allah kada ka ƙara neman na shiga.
To na yadda, amma an ba za ki damu ba, ko za ki iya taimaka min da lambar wayanki, saboda kin ga idan muka rabu a nan ban san sanda Allah zai ƙara haɗa mu ba. Lambar ki kawai nake buƙata idan ba za ki damu ba, tunda kin ki yadda ki shiga in sauke ki.
Yayi, kawo.
To gashi. Thank you. Wani suna zan sa?
Duk sunan da ka gaya min.
To shikenan, zan sa sweetheart tunda haka kike faɗa.
Daga nan na bashi lambar wayata, don na san ita ce kaɗai hanyar da zan bi ya rabu da ni in tafi gida.
Kullum sai na ɗaura tsintsiyan, amma ban san su wa suke zuwa su wargatsa shi ba ni.
Wallahi ina tsammanin ko yaran neighbors ɗin mun nan ne suke shigowa su lalata. Dan jiya ma ni ma tun da na ɗaura wannan tsintsiya, amma ban san wa ya kunce ba.
Bari mun gama in share gidan.
Haka nan za ki ɗaure shi. Yawwa, ni ko anti, ina so na tambaye ki wata magana. Yanzu fa idan na riga ki samun miji, sai a mun aure fa na baki ko?
Suwaiba kenan. Banda abinki, me zai hana? Ai kowa lokacin shi yake jira ko?
Wallahi anti, ni dai gaskiya ba zan yarda ba. Ya kamata a fara yi miki. Idan aka fara yi miki naki, kafin nan daga baya ne a zo a mun nawa. Shi yasa ma fa kika ga duk saurayin da ya zo ya ce yana so na, bana kula sa, duk nacinsa. Saboda ni na fi damuwa a yi naki kafin a yi nawa.
Har kin tuno min da wani mai shegen nacin tsiya.
Wane ne shi?
Wani ne fa, ban san shi ba, kawai in gaya miki na taso ne zan dawo. Kawai na je takura min da nacin tsiya. A wayata ma tana ringin.
To duba mana ki gani, anti.
Allah ya sa dai ba shi ɗin ba ne, dan saboda na ga baƙuwar namba. Hello? Cikin wayar da muka yi, ya samu damar zuwa gidanmu zance. Abin kamar wasa, ya fito fili ya ce min shi fa da gaske yake, abu ɗaya ya rage masa, shi ne yana so ya kammala karatunsa, wanda yake yi a ABU Zaria, sannan ya fito ya faɗa wa mahaifina. A lokacin na so a ce ya sanar wa iyayena da kansa, amma kuma sai na ƙyale shi saboda kar na nuna mishi so. A lokacin na so ya sanar wa iyayena da kansa, amma sai na ƙyale shi saboda kar na ba da kaina ya ga arhata. Saboda wasu mazan da zaran ka nuna musu so, su kuma sai su fara rage nasu son. Haka ya ci gaba da zuwa wajena har sanda hutu ya ƙare, ya koma Kaduna inda yake karatu. Mun ci gaba da waya, kafin daga baya wayarsa ta mutu. Na yi neman duniya ban same shi ba. Bai taɓa nuna min wani nasa ba, ballantana abokinsa. Har sanda ya shigo gidan nan, na gane cewa shi yayanka ne.
Haka ne, amma bai kamata ya ɗauki wannan matakin ba. Kuma bai kamata ya bari zuciyarsa ta jefa shi cikin san rai har ya kasa kallon ki a matsayin matar ƙaninsa ba.
Yana tunanin wannan ne hanyar da zai bi ya haramta aurenmu don ya same ni? Me na yi masa? Shin bai cika musulmin da zai ɗauki kaddara ba? Ashe idanuwansa sun rufe har baya iya ganin abin kunyan da yake kullawa?
Ki daina kuka mana. Kin ji? Lokacin da kika nemi layinsa baki samu ba, ya sha fama da rashin lafiya har sai da aka fitar da rai zai rayuwa. Ke hatta da karatunsa ya tsaya kasancewar ya sha fama da rashin lafiya. Bayan ya samu sauƙi sannan ya fara dawo da al'amuransa. Tun daga lokacin ne ya canja layin wayarsa ya kuma koma ƙasar waje domin ci gaba da karatunsa a fannin likitanci. Wannan shine makaminsa da ya dogara da shi da yake ƙoƙarin ya raba ni ni da ke.
Ko a mafarki ban taɓa tunanin haka ba, kuma ba na fatan ya zama mijina.
Ba damuwa. Yanzu ki tashi ki shiga ɗaki. Ina so na kasance ni kaɗai.
Rahila, ban da wani buri a yanzu wanda ya wuce na aurenki, kin fi kowa sanin haka.
Haka ne kam. To amma fa kamar ka san ba a san ka ba a gidanmu. Iyayena ba su san ka ba. Kuma hakan zai iya kasancewa barazana ga soyayyarmu. Don sabida mutane da dama suna zuwa gun mahaifina. Kuma idan baka gabatar da kanka ba, komai zai iya faruwa, zan iya rasa ka.
Ba zan rasa ki ba, yadda ke ma ba za ki rasa ni ba. Gobe zan shirya zan zo gidanku, ki mun iso gurin mahaifinki, zan gabatar da kaina.
Dan Allah da gaske?
Sosai kuwa.
Da ba na fi kowa farin ciki a gobe. Amma fa ina so ka sani, in har za ka zo gidanmu, mahaifina zai iya cewa ka turo magabatanka a ɗaura mana aure next month. Don ku haka yake wa yawanci sauran sisters ɗina.
Kar ki damu, ko a yanzu shirye nake da aure ki. Kin san ina son ki, amma abin da baki sani ba shine ba zan iya rayuwa babu ke ba.
Kai ma fa ka fi kowa sani ba zan iya rayuwa babu kai ba. Amma ina neman wata alfarma a gunka.
Wace alfarma ce wannan?
Alkawarin bacin mun yi aure, daga ni sai kai, ba za ka ƙaro min kishiya ba, sannan kuma ba za ka ƙara ganin wata ƴa mace a matsayin mace a gaban ka ba.
Wai ni ban gane ba, meye makasudin sakin aure?
Saboda za su riƙa mutuwa, idan ma ba su mutu ba, za su rinƙa shan baƙar wahala. Kaga da wahalar da za su sha, is better a ce sun sauwaƙe wa juna.
Ai wai ni ina ganin wannan ta da zaune tsaye ne. Idan banda ma magana wata iri, yaya ma za a yi a faɗi wannan magana ko wannan kalma? Mu lokacin da muka yi auren mu, auna mu aka yi, aka ga lafiyar mu, haka muka yi auren mu, kuma gashi nan mun yi auren mun hayayyafa, kuma muna zaunen mu lafiya, ba wani abu da yake samu. Wannan ai harka ce ta tsubbu da bokanci.
To ai baba, zamani ya canza. A lokutan ku a baya ba a san cututtuka da yawa ba, amma a yanzu an san da su kuma an san hanyar magance su. Kamalu ƙanina ne, ba zan so abin da zai cutar da shi ba. Na san illar tattare da zamansu. So magana da nake gaya ma is reality, saboda ni likita ne.
Ni fa ban gamsu ba. Dududu yaushe aka yi auren nan ne? Auren da bai fi sati 2 ba ake nema a mayar mana da ya bazawara?
Gaskiya ne ba na son irin wannan zancen.
Haka ne. To yanzu menene mafita a cikin wannan al'amari?
Mafita, ba za a raba wannan aure ba, kuma ba za a mayar mu da ya bazawara ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Hakan yana nuna kamar ka zaɓi a dinga aifa maka jikoki marasa lafiya, ko kuma a haife su ba za su dinga jimawa ba a duniya suna mutuwa. To kaga kenan dukkan abin da ije ya dawo, kana da laifi, domin ga matsala na gaya muku kuma ga hanyar da za a magance ta, ka ce ba haka ba.
Ya kamata a duba maganar yaron nan. Akwai ilimi a cikin al'amarin nan. Akwai ilimi ba a cikin al'amarin nan. Ilimi ba a watsar da shi.
Alhaji Sunusi, dakata. Saudat, tashi mu tafi. Dan ba za mu zauna muna jin shirbici da soki burutsu ba. Wannan ma ai zance ne wani iri.
Haba Alhaji, haba baiwa Allah.
Kai ka zauna.
Da abin nan.
Ni da ma ban yi tunanin zauna in ji wa'annan
Haba Alhaji, me ya zafi haka? Ke kuma kya biye masa?
Kamal, ka yi magana mana, ka fito da ni waje ka shiru. Idan wata shawara kake nema, ya kamata ka faɗa, domin wannan abin da ya faru ƙaddara ne, kuma ni na tabbatar alkhairi ne faruwan haka.
Yaya, ina so ka sani, na kira ka ne domin mu warware wata matsala da take a tsakaninmu. Saboda na san ka riƙe ni bisa amana da ƙauna. Don haka ba zan so wani mutum ya ji abin da ke tsakaninmu ba.
Ina jin ka.
Yaya, tsakaninka da Allah, gwajin da aka yi mana gaskiya ne ko kuwa?
Kamal, gwajin da aka maka gaskiya ne. Na san za ka dinga ayyanawa a zuciyarka abin da na faɗa kamar ba gaskiya ba ne, kamar yadda masu irin wannan cuta suke ayyanawa a tunaninsu.
Yaya, ka daure ka faɗa mini gaskiya. Wallahi babu irin sadaukarwar da ba zan iya maka ba a rayuwa.
Kamal, me yasa kake min irin wayannan maganganun ne? Ya kamata ka fahimta cewa dukan abin da zan faɗa ma ba zan faɗa ma domin na cutar da kai ba. Ina faɗa ma ne a matsayinka na ɗan uwana. Whether you like it or not, na faɗa ma gaskiya ne.
Yaya, shin kun taɓa soyayya da matata Rahila a baya? Idan ka tuna abin da ya faru a tsakaninku, to ina so ka sani ba zan taɓa rabuwa da ita ba.
100% Kamal, mun taɓa soyayya. Amma bari in faɗa maka wata magana. Kar ka ɗauki wannan uzurin a matsayin uzuri wanda za ka yi amfani da shi wajen ƙaryata ni. Karatu ba ƙarya ba ne, likita ne ni. Go to any hospital a duniya, they will tell you AS blood and AS blood will not combine together a samu auratayya. Ko da kun sami aya, wallahi tallahi ba za su rayu ba. In sun rayu ma a banza, kashin kare, mutuwa za su yi, kai baka mora ba, mu ban mora ba. Ko ka yadda ko kar ka yadda, na faɗa maka.
To ina so ka sani ba zan taɓa rabuwa da matata ba, ko ka janye ko kuma ka je ka sa gishiri. Kuma alfarma ɗaya zan maka. Ba zan so kowa ya ji wannan maganar ba, ko da iyayenmu ne.
A'a, to wai kun zo kun tara ni. Kun aje ni a nan gurin. Kun kasa magana, ba na son shashanci.
Umma, ni ina ganin bai kamata ya zo miki da wannan maganar ba. Tunda shi ne babba, za mu iya warware matsalar a tsakaninmu.
Wace matsala ce?
Ƙaramar matsala ce.
Na ce wace matsala ce? Ba na son shashanci dan Allah. Me haka ne?
Maganar komawarsa ce Afirka ta Kudu. Shi yana so ya koma, ku kuma ba kwa so.
A'a umma, ba wannan maganar ba ce. Magana ce akan gwajin da aka musu. Yana gani kamar ba gaskiya ba ne da shi da matarsa. Domin a baya na taɓa soyayya da ita da jimawa tun kafin su haɗu da ita.
To.
Ba haka ba ne Umma.
Kaga, rufe min baki. Kai da kai min ƙarya? Ci gaba magana da magana Dini, kaji?
Don haka yake gani na kai su an ba su sakamako da ba na gaskiya ba don su rabu na aure ta. Dalilin da isa ya kira ni waje kenan. Ya faɗa min cewa ban isa na raba shi da ita ba, na je na sake shiri.
To me ya gaskiyar gwajin da aka yi? Aka yi musu?
Gaskiyar magana, gwajin da aka musu jinin shi AS ne. Haka ita ma jinin ta AS ne. Kin ga genotype ɗinsu babu yanda za a yi a haɗa mai AS da mai AS a ce za su iya rayuwa tare. A matsayina na likita, kin ga ko duk abin da ya kamata a ce na yi, Na yi domin ya fahimci haka, amma ya kasa fahimta, gani yake kamar zan raba shi da matar shi, ni na je na aure ta.
Duk ba a je kan wannan ba ma. Amma Allah ya kyauta. Bari idan mahaifinku ya dawo, zan yi masa bayani. Idan ya so sai ya je ya samu shi mahaifin Rahilar sai su yi maganar.
Rahila, na jinki.
Abba, ni gaskiya gwajin da aka mun ni fa ban gamsu da shi ba. Da za a taimaka a sake duba al'amarin nan, Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanne irin zamani muka shiga wanda ake yin abubuwa haka ciki kaman almara? Amma ya aka kika san haka?
Gaskiya ne fa, malam. Ni kaina wannan al'amarin gani nake akwai wani abu a ciki. To amma idan haka ne, ke ya aka kika san cewa wannan gwajin ba gaskiya ba ne? Naga ke ba likita bace.
Umma, ni gaskiya kin san tun farko fa yayan nan nasa ba san auren nan namu yake ba. Zai iya yin komai don ya raba mu, Umma.
To idan kuwa haka ne, gaskiya malam ya kamata ka dan san matakin da zaka ɗauka. Saboda ni dama tun da aka ɗauko maganar nan gaskiya hankali na ba a kwance yake ba. Ka san matakin da zaka ɗauka akai. Saboda kar a je yarinya ai mata sagegeduwa.
To yi haƙuri, in haka ne ki bari. Tunda dai wannan maganar ita ce ake kan kadamata. Ni ina da likita na kuma ina da asibiti na, za mu je za a sake gwaji wanda zai tabbatar mana da gaskiya al'amari.
Abin da ya kamata a yi kenan.
To kar ku damu, ku shiga ciki, bari in ci.
Mun yi sakaci ba mu yanke hukunci ba har sai da iyayenmu suka dawo. Mu sani dawowarsu ba za ta yi mana da daɗi ba.
Amma me yasa ka ce haka?
Saboda Yaya Nura da kansa ya ce a je wani asibitin a sake wani gwajin. Ina tsoron fa kar a sake wani gwajin a samu sakamako irin na yanzu.
Ba na jin haka a jikina. Sabida ka rabu da abin da mutum yake so. Zai iya faɗin haka ne sabida kar a zarge shi. Kuma idan muka je asibitin muka sake sabon gwajin, in aka samu saɓanin nashi, zai iya cewa wanda aka yi a baya kuskure ne.
Na daɗe da sadaukar miki da kaina. Duk abin da kika hango, ni ma shi ne hangena.
Kamal, wato babu tantama game da wannan gwajin da aka yi. A kasancewa aminci da tsari irin na wannan asibitin. Wato abin da nake so da ku, mu ɗauki wannan abu a matsayin ƙaddara ne. Da Allah ya sa wato ba ku riga kun haihu kun haifi 'ya'ya marasa lafiya ba. Wato muƙaddara gaba ɗaya wani muƙaddari ne daga Ubangiji. Allah yakan kawo wani abu saboda waɗansu dalilai. Saboda haka a nan ina mai ba da shawara. A yi haƙuri, mu gode wa Allah akan wannan abin da ya faru. Allah kuma ya sa haka shi ne mafi alkhairi. Sannan dukkanmu za mu taru mu zama a wannan gidan. Sai na dawo.
Na lura kamar kai ma ka yarda da gwajin nan da mahaifina ya yi. Ka san fa mutanen zamani. Kuma especially ta wajen Yaya Nura zai iya ƙulla komai abin da baka tunani.
Ko kaɗan, kar ki bari zuciyarki ta kawo miki hakan. Yaya Nura ba zai yi hakan ba.
To shi kenan.
Rahila, na yanke shawarar zan sauwaƙe miki.
Me yasa ka ce haka?
Ko ban faɗa ba, Abin da mahaifinki yake so kenan ya faru a gaban ragowar mahaifanmu. Ni kuma na zaɓi na sauwaƙe miki saboda ina jin kunyar mahaifiyarki.
Ashe daman za ka iya rabuwa da ni? Ashe daman za ka iya rayuwa babu ni? Ina son da ka nuna min a baya da alkawarin da ka ɗauka min. Dan ina ka kai su?
Ina so ki sani so bai kamata ya makantar da idanunmu ba. Ya kamata mu fuskanci gaskiya domin yayana ya fi mu gaskiya.
Ashe daman duk kalamun da kake min iya bakinka ne, babu su a cikin zuciyarka?
Ki yi haƙuri, Raliya. Wannan shine kuskuren da na tafka a rayuwata. Soyayyarki ta sa na aikata haka.
Dawowan ya nuna ƙasar nan bai min amfani ba kwata-kwata, bakan kaddara ce a gare ni.
Dawo ka zo mu zauna.
Zan dawo, ki daina kuka. Ike na sa a raina, ni da ke mun rasa juna. Sabo ne ake wa kuka, sai wata rana za mu gana.
Kai na sa a raina, ni da kai mun rasa juna. Sabo ne ake wa kuka, sai wata rana za mu gana.
Zuciya ta riƙe ki alƙawari, ba zan yarda ke ba. Zan so a koda yaushe barcinki nake so na karɓa. Ke ce kike saka ni sukuni, farin ciki ba zan ki ba. Mai ɗeba duka tunanin da ya ratsan sassan jikina.
Kai na sa a raina, ni da kai mun rasa juna.
Sabo ne ake wa kuka, sai wata rana za mu gana.
Kai kaɗai nake gani idona, in ka tafi ya zan da raina. Natsuwa yau ta yi nisa, baƙin ciki ya ƙona raina. Rabi Allah ya yi kunci sirrin da zuciya ta ta nuna. Inda yau rashin abin gani na zuciya ta makanta babu raina.
Ke na sa a raina, ni da ke mun rasa juna.
Sabo ne ake wa kuka, sai wata rana za mu gana.
Ga duhu cikin dare, barcin da nake safiya da nisa. Mene farin gani na akan kirai na ba da fansa. Wai go ki zo mu zauna gari na so yau yayi nisa. Shaƙuwa muka yau da ke ta saba a bambanta juna.
Kai na sa a raina, ni da kai mun rasa juna.
Sabo ne ake wa kuka, sai wata rana za mu gana.
Farko ina mai neman afuwarku bisa rashin sanin a kalmar genotype. To amma daga baya alhamdulillahi likita na ya yi min bayani ya kuma gamsar da ni, na kuma fahimci menene kalmar genotype. To, a gaskiya abubuwan da Nuruddin ya faɗa a game da dukkan waɗannan abubuwan da Nuruddin ya faɗa gaskiya ne, babu wani abu na san rai a game da maganganunsa. To sai dai shi Kamal ya yi magana wadda yake kuma yanzu ba zai iya maimaita ta a gabanku ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauya miki da abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Domin ita kaddara ko ta ina Ubangiji yakan iya jeho maka ita. Daga ni har mahaifinki ba mu taɓa tunanin za ki zama bazawara ba. Amma Allah ya sauya miki da abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Kamal, ka tabbata wannan hukunci da kai yanke iya gaske ka kake yi? Kuma a cikin zuciyarka babu wani ƙaiƙayi da kake tsammanin ba kai ba daidai ba?
Eh, haka ne Abba. Duk abin da yaya Nura ya faɗa gaskiya ne. Ina son matata. Amma kuma hakan ba uzuri ba ne, domin zai iya sa na ci gaba da aikata kuskure har ƙarshen rayuwarmu da kuma zuri'ar da za ta biyo bayanmu. Sikila babban ciwo ne kuma yana faruwa ne a dalilin son zuciya. Waɗansu saboda son abin da suke so zai iya sa su gwammace masu ci gaba da haihuwar 'ya'ya marasa lafiya. Ina neman tsari daga kasancewa cikin masu son kai, amma ina roƙon gafararku a kan abin da bakina zai faɗa. Kasancewar ku iyayena a gurin nan. Bayan ta gama idda, a ƙulla abin alkhairi da ita da yayana. Dama ya kasa fitar da mata.
Wannan ba wani abu ba ne. Har idan wannan ɗaurin aure ko aure da ake magana a kansa ba a neman aure cikin yadda. Ba daga baki ba ne kurin don ka ce ka baiwa na yarinya ko nan ce a ɗaura mata aure, har idan akwai idda to dole ne a saurara lokacin ta gama iddata da wanda kake son ta aura da ita kanta sai ta zaɓi miji gaba kowane iri ta zaɓa. Saboda haka a yanzu zancen aure a dakatar, lokacin ta gama idda sai a koma labari sabo. Wanda kake son ta aura watakila Allah shi ya san abin da zai yi. Lokacin ta koma bazaura tana iya kyau ta zaɓi miji wanda take buƙata.
Don Allah ni ma ina neman wata alfarma. Dan zai yiwu ina so a haɗa auren tsakanin ƙanwata da shi Yaya Kamal.
Wannan ai ba wata matsala ba ce. Idan har akwai kyakkyawar fahimta a tsakaninsu ai shi kenan.
Na tabbatar da haka, suna da kyakkyawan fahimta tsakaninsu.
Ai na zaci ko ba za ka zo ba.
Ni na isa? Ha, ai tunanin ki kawai nake yi.
Dan Allah.
Ke ma kin san dole na zo. Kin ga sai wani kyau kawai kike karawa, kanshi sai wani tashi yake.
Ai ko da na ƙara so ka ga inda kai wani fresh. Wallahi ban gane ka ba.
Aba.
Na rantse.
Au. Ni ce ma na zama muku abin dariya?
Ah, to ai ni mamaki nake da kanwar taki kuma zaki kishi.
Ai ba a raina kishiya duk kankantar ta, ko da ku ta bebi roba ce, ballantana kuma mace ce kake ganin ta tsaye a nan tare da kai.
Kinga, tunda na ga ta fara ɗaukar zafi, je ki gida ma karasa maganar ta waya tunda na karɓi lambar ki.
To shikenan.
Ashe ku lallai zaka ja wani tarwatsa mata waya.
Ai kuwa kina fasawa zan siya mata sabuwar latest iPhone.
Shikenan.
To shikenan. Sai na ji ga abun idan
Ki dai je ki yi aikin da yake gaban ki banda shishshigi.
Wai ke? Da gaske yake yi?
Kwarai kuwa, kana mamaki ne?
Wannan wani irin kishi ne haka? To ke haƙuri, ni da wasa nake yi.
Ai ni ba abin da nake ɗauka da wasa, especially in ya zo ta fannin kishi akan kuma abin da nake so.
To banda abinki, kin san dai ko zan yi soyayya, ba zan yi soyayya da ke na so kanwarki ba.
Ni fa kana bani mamakin kana wani maganan kishi kishi. Kai wai kana mamakin dan na yi kishi akan ka ne? Duk fa abin da ka ga mace tana kishi akan shi so take. Kuma zan yi in ba son nake da gaske ba, ai ba zan iya kishi akan ka ba. In ma ka ga dama ka tara ba kanwata ba, ka hada duk duniyan nan ma, matan duniyan nan su zama naka, ai ba zan yi kishi ko kallon ka ma na yi ne. Ai so ne yake jawo haka.
Kar ki manta, ke ce fa mace ɗaya tamkar da dubu. Idan ina kusa da ke, wace ce kuma wadda zan kula? Ai bari ki ji, ni idan ina tare da ke, kallon sauran mata nake yi kamar mazaje.
Dai gaskiya in ka ga na haƙuri, sai dai in ka janye maganar siya mata wayan da za ka yi, don saboda ina dab da fasa nata ce.
Haka ne, to abu ne na Allah. Abun da Allah ya shirya babu wanda isa ije shi. Ubangiji Allah ya zaɓa mana abun da ya fi alkhairi.
Amin.
Kuma wannan al'amari ya yi kyau, ana ce masa dakan ɗaka shi kan ɗaka tankaɗen bakin gado. Duk abin da ake tsammanin za a samu ta matsala, to Allah ya warware abin kuma ya sauƙa shi a cikin wannan al'amari.
To shikenan, Allah ya muku albarka. Kai Nura, sai ka je a gwada ka ɗin. Ita kuma Suwai ba kafin bikin, ita ma sai ta je a gwada ta. Allah ya muku albarka.
Amma ku ba kwa ganin da matsala uwa ɗaya uba ɗaya?
Yes, you are right, you are right on this. Haka ne, ke ma kin yi magana mai mahimmanci. Hakikanin gaskiya wansa ne amma ba ciki ɗaya ba. Ɗan yayana ne, tun yana ƙanƙane yake gidana, tare suke makaranta, sai dai shi ya girmi Kamal da 'yan shekara 2. Ai ya halatta wannan abun, babu komi. Ko da cikinsu ɗaya ma, idan haka ta faru ba haram ba ne. Ya da ƙanwa kowa da kai su ne aka hana, wanda suka fito jini ɗaya ciki ɗaya aka hana aure, amma ka auro daga wani gida ba haramun ba ne. Don ƙane ya saki, idan da fahimta wa zai iya aura, idan wa ya saki, idan da fahimta ƙane zai iya aura. Wanda shari'a ta ce idan wane ya rasu ɗaya daga cikinsu, to ɗaya yana iya rufawa ɗaya asiri. To wannan al'amari ne dan an raba aure ba don rashin ƙauna ba, an raba shi ne dan dalilin wani abu da ya faru wanda zai cutar da al'umma masu tasowa na gaba.
Amin, amma ni na san genotype ɗina gaskiya tuntuni ba AS ba ne. Zan iya zama da ita, babu wani problem a ciki.
Alhamdulillahi, Allah ya ƙara muna danƙon zumunci da ƙaunar juna.
Allahumma amin.
Kuma duk inda ka samu ƙaunar juna da zumunci, aure ne ke tabbatar da shi. Assalamu alaikum.